Mu mun san cewa 'yan kudancin Najeriya ba sa ƙaunar mutanen arewacin Najeriya, ma'ana Hausawa kenan. So amma kuma abin sai ya bani mamaki, a daidai wannan lokacin da su Very Dark Man suke zanga-zanga, can na hango su a jikin banner ɗinsu su rubuta cewa Hausawa ba 'yan ta'adda bane ba, kuma sannan Musulmai ba 'yan ta'adda bane ba. Wai jama'a, me ke faruwa ne? A daidai lokacin wannan zanga-zanga da kuma da suke suna yi ne sakamakon a sace-sacen mutane da ake da kuma kashe-kashen mutane da ake yi a arewacin Najeriya, saboda a cikin kashi 100 wannan abin da ake yi, kashi 80 da wani abu ana yin shi a arewa ne, bai fi kashi 20 ba ne yanzu ake a kudu. Amma fa in ku duba, mu yanzu mutanen Hausawa, ko in ce 'yan arewacin Najeriya gaba ɗayan mu, mun koma mun runguma hannu ko muna jiran mala'iku, Allah ya turo mala'iku su zo su yi mana wannan aiki. A daidai lokacin da su kuma 'yan kudu suka tashi kansu da kwarkwata har suke nuna, domin da yawa in kun lura akwai wanda suke cewa duk Hausawa su ne suke aikata wannan abin, ma'ana cewa suke yi 'yan arewa, in aka ce Hausawa kawai su ba ruwansu. Kai inda ɗan arewa ne, kai ba kai ne kake tunanin kai Bafulatani ne, kai Tibi ne, kai Gwari ne, kai Igala ne, kai Idoma ne, ko ma kai in dai kai ɗan arewa ne, su a gunsu kawai kai Bahaushe ne, kai ne kake bambancewa. So a daidai lokacin Very Dark Man ya yi bayani, akwai bidiyon shi da yake bayani cewa ba gaskiya bane ba, ba wai kawai din kaga mutum yana jin Hausa ka ce mai dan ta'adda bane ba, ko kuma masu yin ta'addanci din suna yin Hausa ka ce duka Hausawa bane ba. So a daidai lokacin mu kuma mun zauna mun yi shiru, mu da ake kashe mu mun koma kawai gefe, mun fi kwarewa a ina? A ɓangaren jima'i. Ni na wallahi mutanen arewa suna ban mamaki. Shikenan mu ba mu da wani aiki sai jima'i, jima'i. Idan kana so ka ga ƙoƙarin mutumin arewacin Najeriya, to ka mai magana jima'i, magana ƙara aure, to a nan wadan za ga mutumin arewa ya dage, ya kuke. Ana kashe mutane, amma ka duba mutanen mu fa, mutanen mu mun koma gefe. To waye zai zo ya mana aikin nan? Ai yanda gwamnatin nan ta kasa, ko za mu mu ce ba ma yi, ba za mu zaɓe ku ba, ma san ku, ba za mu zaɓe ku ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, yawa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kun gaza, kun gaza, kun gaza, kun gaza. Ina mai neman jarin ₦800,000 kai har zuwa ₦3 miliyan kyauta ba tare da kasa ko sisi ba, kuma da wayar da ke hannunka za ka yi wannan abu. So ga yanda ake abun, babu wahala. Liking ake so kullum zaka danna sau ɗaya, kamar yadda kake liking a Facebook na hotunan mutane ba tare da an baka ko sisi ba. To wannan liking zaka yi sau ɗaya, zaka tara coins. Wannan coins ɗin da ka tara, zan nuna maka yadda zaka sayar da wannan coins ɗin zuwa dala. Bayan ka juya shi zuwa dala, in juya in nuna maka yadda zaka juya shi zuwa kuɗin ƙasar ka, ko naira ko sefa. So me zaka yi farko? Abin da zaka yi farko, ka je cikin Play Store, ka je ka yi downloading ɗin wannan application ɗin mai suna Berry. Kamar yadda kaga WhatsApp haka yake, ana yin chatting kuma ana tara coins. So a wannan WhatsApp kuma ba a tara coins, ba za ka samu ko sisi ba. To shi wannan za ka samu kuɗi. So abin da zaka shine, bayan ka yi downloading ɗin shi, zai nuna maka wani rubuce-rubuce a ƙasa, a rubuta OK, sai ka danna OK. Number 2 kuma, bayan ka danna OK, a number 2 zai ce ma mene? Zai ce ma ka danna allow, sai ka ce yes, sai ka danna allow. So a number 3 kuma zai ce ka sa email ɗinka, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ƙara cewa kai confirm email ɗinka, sai ka tafi Google, sai ka danna Google. Bayan ka yi wannan, sai screenshot na gaba. Za ka ga ina sa lambobi a cikin screenshot ɗin, ka dinga bin wannan lambobin.
Number 5 kuma sai ka danna agree.
So sai na gaba za a ce maka ka rubuta sunanka. To wannan sunanka da aka ce ka rubuta, asalin sunanka da ke cikin ID card shi za ka rubuta, kar kai mistake. Sai kuma mataki na gaba za a ce maka mene? Ka rubuta ID, your ID, your ID, kamar a ce username, sunan banza. In sunanka Jamilu ne, za ka rubuta ila jboy1 ko jboy2. Idan ka sa wannan sunan kaga bai yi ba, to ka canja. Wani ya riga ka sa wannan sunan, sai ka ƙirƙiri wani suna ko lambobi ka sa da haɗu da su.
Sai kuma number 8, a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree.
Kusa za a fara KYC, ina ga ƙarshen wannan watan da muke ciki, za kuma a yi launching a watan Disamba. Jama'a, sai an jima, ku yi share ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani su amfana. Mu je zuwa.